'Yar iskar ƙwaila.
Kashi na uku. Ya ce, "Dakata, ban san rashin mutunci, meye kuma wani Habib? RA ɗin kike ƙyashin ƙarasawa? Me ya kai mace jinsin maza? Gaskiya ba na so." Ta ce, "Habiba, a yi haƙuri, yanzu dai kin san babu inda za ni, don yau rawar casu muke yi." Taɓa baki ya yi tare da faɗin, "Arziki yana kiran ki kina banƙara ɗuwayya." Dariya ta ce, "Ai ni bariki kuɗin namiji baya ruɗata. Abinda har yau ba su gane ba kenan. Suna ganin in sun ban kuɗi da yawa zai sa in koma." Murmushi ta ce, "Ba kuɗi na fito nema ba, bariki na zo na don shi ya fito da ni." Tana gama faɗin haka ta yi gaba ta bar Habib baki sake. Taɓa baki ya ce, "Ke dai kika sani, in banda iskanci ai duk wacce ta fito bariki kuɗi take nema. Mu ma nan shi ya fito da mu neman kuɗin, shi ma ya yi gaba." Bariki tana zuwa ta shige filin rawan tana karkaɗa ɗuwawu tare da girgiza ƙirji. Wasu maza da ke zaune suka fara mata leƙi. Sauran matan suka fara jin haushi, don da yawansu haushin bariki suke ji, domin ta haɗu, ga fatar jikinta fresh gwanin ban sha'awa. Rawa take yi, mawaƙin ya fara mata kirari. "Binki ake kina wulaƙanci, bariki ta fi ƙarfin kowane shege. Bariki mai ɗaukan ki sai ya yi sa'a. Bariki in mata sun ganki kishi suke saboda kyanki." Jin daɗin kirarin da yake mata ya sa ta fara mishi liƙi tare da rawa tana wani karkaɗa mai ɗuwawu har tana taɓo shi. Jin alƙalaminsa kamar tana taɓa mata ɗuwawu ya sa ta ɗan yi gaba kaɗan. Laura ita ma shiga ta tana wa mawaƙin liƙi tare da bariki. Gaba ɗaya kuɗin da bariki ta ɗauko ta liƙe ma mawaƙin nan. Fita ta yi daga filin rawan duk ta yi zufa. Zama ta yi a kan wani benci tana kallon masu rawa. Wani ne ya zo kusa da ita ya zauna tare da faɗin, "Bariki." Kallon shi ta sama da ƙasa sannan ta ce, "Shi na fito." Murmushi ya ce, "Haka ne, shi yasa na zo don nima shi na fito." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Sai dai kuma kayi rashin sa'a, domin bariki ba kowane namiji take bi ba." Tana faɗin haka ta tashi ta koma filin rawan tana karkaɗa jiki tare da girgiza. Sai wajen 1n dare bariki ta nufi ɗakinta. Ko da ta koma wanka ta tare da yin alwala don yin sallar nafila. Bayan ta idar ta ji ana mata knocking. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Waye?" Jin shiru ya sa ta yi tsaki tare da buɗe ƙofar. Jamil ne, abokinsa Hajiya Babba, shi da mai kiɗan da ya musu kiɗa. Bariki ta ce, "Lafiya?" Taɓa baki Jamil ya tare da faɗin, "Inda ba lafiya ai ba za ki gan mu ba. Baƙo na kawo miki, ya zo ɗebe miki kewa." Yana maganan yana nuna mata makiɗin. Kallon mai kiɗan ta sama da ƙasa, shi ko murmushi ya tare da faɗin, "Haba bariki, kin zo kina goga min kaya sai kuma ki gudu. Tunda kika tasar min da ita yanzu sai kin kwantar da ita." Jamil ya ce, "O ni wannan zance ya fi ƙarfi na, za ku lalata 'yar ƙaramar yarinya da ni, kun ga tafiyata." Gaba Jamil ya yana wani rangwaɗa shi a dole mace ce. Bariki kallon mai kiɗan ta ce, "Kalle ni da kyau." Ya ce, "Ai na ganki shi yasa na zo." Murmushi ta tare da girgiza ƙirjinta tana kallon yadda ayabar tasa ta tashi cikin wando. Wani irin murmushi ta kuma saki tare da kai hannunta kan ayabar tasa. Janta ta fara yi har wani nishi yake tare da lumshe ido. Ture shi da ƙarfi ta tare da rufe ƙofarta tana dariya. Shi ko buga mata ƙofar ya fara yi tare da roƙonta akan dan Allah ta buɗe su ko ba yawa. Tana jin shi ta banza da shi tana ta dariya. Ganin ba za ta buɗe ba marar shi ta fara ƙullewa. Ruwan da ya taru a wajen yana buƙatar fita. Ya sa ya ja ƙafa ya faɗa ɗakin wata karuwan don ta biya masa buƙatarsa. Jin ya daina buga mata ƙofa ta kwashe da dariya tare da faɗin, "Ƙaramin ɗan iska. An gaya maka barikin 'yan tasha nake?" Tashi ta ta fara haɗa kayanta cikin akwati domin gobe za ta gidan Alhaji Madu. Jibi Monday za su wuce London. Ko da Yarima Aliyu ya ɗauki wayarsa ya ga message ɗin da aka masa. Karantawa ya tare da ɗan sakin tsaki, a hankali ya furta, "I hate you. Saboda ke yasa ban ga fuskan da nake burin gani ba." Ƙaran waya ne ya ƙara shigowa, dubawa ya ga Lil Sis. Ɗauka ya yi fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Hafsat, how far?" Ta ce, "Not far, gani na dawo gida." "Haba, zo in ganki lil sister na." Dariya ta yi ta ce, "Bros, ban dawo ba har yanzu, ina Kaduna. Sista Fatima ta hana ni dawowa. Please ka zo gobe ka dawo da ni, bros." Ya ce, "Okay, zan gani in zan iya zuwa." Ta ce, "Please bros, kai ne kawai za ka zo ta yarda in dawo." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ina nan tafe insha Allah." Cikin jin daɗi ta ce, "That's my bros, I love you so much." Kashe wayan ya tare da faɗin, "Rigima." Yarima Aliyu ya fi sabawa da Hafsat kafa cikin 'yan uwan shi. Wanka ya sa ƙananan kaya, ya yi kyau sosai. Fita ya yi, fadawa suka bi shi. Sashin mom ɗin shi ya nufa inda ya same ta ita da Zakadiya suna magana.
Kuma duka kan maganan bikin nashi ne. Zama ya yi akan kujeran falon ya ce, "Barka da wannan lokaci, Mom." Ta ce, "Yauwa my son, muna nan muna ta tsara yadda bikinka zai kasance." Murmushin yaƙe ya yi. Jakadiya ta ce, "Gaisuwa magajin sarki." Kai ya ɗaga mata alamar ya amsa. Kallon mom ɗin shi ya tare da faɗin, "Mom, ya kamata in fara aiki a hospital ɗina." Mom ta ce, "To ai kai ne Aliyu, babu abin da ba a sa ba amma ka ƙi buɗe asibitin." Ya ce, "Cikin week ɗin nan nake ganin ya kamata in buɗe." Mom ta ce, "To ko kai fa?" Ya ce, "Gobe za ni Kaduna, zan je in ɗauko lil sister. Daga nan zan biya in ƙara ganin hospital ɗin." Mom ta ce, "Hakan ya yi, za dai kai ma Fatima tsiya, za ka ɗauke mata Hafsat." Ya ce, "Mom, haba, yau wajen satin ta 2 a can fa, ai ta mata ƙoƙari." Mom ta ce, "Kun fi kusa, Allah ya sa ta yarda ku dawo taron." Dariya ya yi wanda ya ƙara fito mishi da kyawun shi, ya ce, "Zan dawo da ita." Mom ta ce, "To yanzu me kake ganin ya dace a yi a bikinka?" Jin mom ta kawo maganan auren shi ya sa ya tashi tare da faɗin, "Mom, in na dawo daga Kaduna sai mu yi magana." Mom ta ce, "To shikenan." Fita ya yi don baya son wani maganan bikin shi. Washe gari wajen ƙarfe 1 Bariki ta fito da ɗan ƙaramin akwatinta. Yau dressing ɗin da Bariki ta ya ba ma kowa mamaki, domin wando ta sa sai ta saka hijab. Abinda ba su taɓa ganin ta da shi ba kenan, hijab. Habib ne ya zo ya tare ta ya ce, "Me zan gani haka? Oh, ikon Allah, Bariki, wani ustazin kika samu ne haka?" Hararar shi ta tare da faɗin, "Me ka gani?" Ya ce, "Na ga kin sa hijab kin rufe komai." Ta ce, "Na ga tun da na fito ake ta kallo na, ashe dan na sa hijab ne. Kai da gulma take cin ka a tsuliyarka shine sai da ka faɗa abin da ke cikinka." Ya ce, "Wallahi Bariki zan miki bar uba. Don me za ki dinga kai ni jinsin da ba nawa ba? Kina wani ce min kai, ‘yar ke ɗin ce ba za ki iya faɗa ba?" Ta ce, "Ni ba wannan ba ne gabana, mu je ka raka ni bakin titi in hau mota." Ya ce, "Mu je." Miƙa mai akwatin ta ce, "Ɗan taimaka min mana." Tsayawa ya tare da faɗin, "Taya ina mace zaki ban abu mai nauyi? Sala in ɗauka ya buɗa ni in rasa ɗan budurci na? A'a, ba da ni ba." Bariki dariya take sosai tare da faɗin, "Wani budurcin bayan an gama ɓula ki?" Habib ya ce, "Rufa min asiri in mutu maza su kai ni." Ya ce, "Ni baki faɗa min ina za ki ba." Ta ce, "Wallahi zan je wajen wani saurayi na ne, gobe za mu bar ƙasar." Habib ya ce, "Shi ne babu sallama?" Ta ce, "Tafiyan ne na sirri shi yasa." Taɓa baki ya suka ci gaba da tafiya har bakin titi. Kiranta aka yi a waya wanda ya sa ta ɗauki wayan tana magana. Daidai lokacin motar su Yarima Aliyu ta zo wucewa. Baka jin ƙaran komai sai na jiniya, ga fadawa sun riƙe bulala. Jin ƙaran jiniya ɗin ya sa hankalin Bariki ya yi kan titin. Yarima Aliyu yana mota yana karanta newspaper. Kamar an ce ya ɗago, idon shi ya sauka akan Bariki wacce take waya tana murmushi. Gaban shi ya yi mummunan faɗuwa domin sak yarinyar da yake gani a mafarki. Da irin jikinta da yake gani, gashi yau ɗin ma cikin hijab take. Bai san lokacin da ya ce wa direba ɗin shi su tsaya ba. Direba ɗin tsayawa ya yi. Ganin motar Yarima da yake ciki ta tsaya ya sa sauran motocin da ke bin shi su ma suka tsaya. Bai jira sun buɗe mai motar ba, da kanshi ya buɗe ƙofar. Ko da ya fita bai ga Bariki ba, bai ga mai kama da ita ba. Ɗan shiru ya yana ɗan tunanin ko dai imagination yake yi. Kai ya girgiza tare da cewa, "Kai, no, ita na gani." Limshe ido yana ganin fuskarta tana murmushi. Ya yi wajen minti 5 a tsaye wajen sannan ya shiga mota suka fara tafiya. Gaba ɗaya Yarima Aliyu ya rasa me yake mishi daɗi. To me yake damun shi? Kai, anya kuwa ban yarda ba, ita ce, gizau ne kawai. Inda ita ce sanda na fita ai da na ganta. Wannan tunanin da ya sa ya ji cewa ba ita ba ce, kawai imagination ne. Garin Abuja. Magajiya Jummai ce zaune a dan ƙareren falo. Da alama tana jiran fitowar mai gidan ne. Ta yi aƙalla minti 30 tana jira sai ga wata mata ta fito. Kallo ɗaya za ka mata matan ka san babbar mace ce, aƙalla za ta kai shekara 40 a duniya. Matar cikin wata jallabiya mai shegen tsada, ga hannunta sun sha zobunan zinari. Ganin matar tana nufo ta ya sa Magajiya Jummai ta miƙe tsaye tana faɗin, "Barka da fitowa, Hajiya." Matar murmushi ta tare da faɗin, "Zauna mana, Magajiya." Bayan Magajiya ta zauna, matar ta ce, "Kwana da yawa." Magajiya ta ce, "Hajiya Habiba, wallahi kuwa tun sanda muka yi waya kika ce za ki neme ni." Hajiya Habiba ta yi murmushi ta ce, "Wallahi kuwa Magajiya, kin san kiran da na yi miki akan matsala ta ne." Magajiya ta ce, "Har yanzu Hajiya Habiba wannan matsalar bata kawar ba?" Hajiya Habiba ta ce, "Himke dai bari, wallahi abubuwa sun jagule. Ina tsoron hulɗa da maza. Wallahi kwanaki saura kaɗan asiri na ya tonu.
Magajiya ta ce, "Garin yaya haka ta faru?" Hajiya Habiba ta ce, "Wallahi muna ɗaki ni da yaron da kika haɗa ni. Muna tsaka da soyayya sai ga mai gidan ya dawo, kuma bai faɗa min zai dawo ba ranan. Jin kaman ƙaran an buɗe ƙofa ya sa na tashi da sauri na buɗe ƙofar, na hango shi yana haurowa. Da sauri na ɓoye yaron cikin wardrobe. Ko da ya shigo ina mishi oyoyo, kallo na ya ce, "Lafiya kike zufa haka?" Na ce mishi ban da lafiya ne, bai san zufan ayaba ba ce. Magajiya ta ce, "Kai, amma kin tsallake rijiya da baya. Yanzu kiran da na yi miki, na yanke hukuncin zan daina ma'amala da maza. Don wata ƙawata ta ban shawara akan in fara hulɗa da mata. Kin ga duk namijin da ya ga mace ba zai mata zargin komai ba." Magajiya ta ce, "Haka ne Hajiya, amma za ki ji daɗin mace kuwa? Na ga da maza kika fara." Hajiya Habiba ta ce, "To ya zan yi? Mijin ne Allah ya baka ga tarin dukiya ga komai, amma babu kayan aiki. Ni kuma gani mabuƙaciya ce." Magajiya ta ce, "Gaskiya in dai miji baya gamsar da kai, ai gara ka nema wa kanka mafita. Yanzu dai tunda kin bar harkar maza, zan haɗa ki da wata yarinya ɗaya. In na koma gobe za ta taho." Hajiya Habiba ta ce, "A'a, yanzu direba zai tafi da ke sai ya taho min da ita. Sannan dan Allah ban san ƙazama, mai tsafta nake so." Magajiya ta ce, "Kar ki samu damuwa, zan baki mai tsafta." Bayan ta sallami Magajiya da kuɗi mai yawa tare da atamfofi da leshi-leshi, sannan ta sa direba ya kai ta. Ko da Magajiya ta koma garin Kaduna, Haulat ta haɗa direba da shi suka koma garin Abuja. Yarima Aliyu suka ƙarasa cikin garin Kaduna. Direct gate ɗin gidan su sister ɗin shi suka nufa, inda mai gadi ya wangale musu gate. Da gudu Hafsat ta fito ta rungume Yarima Aliyu tana faɗin, "Welcome bros." Dariya ya yi tare da faɗin, "Thanks my sister." Shiga falon gidan suka yi, inda Hafsat take ce mai, "Yau dai Allah ya yi zan bar gidan nan in koma wajen mom ɗina." Yarima murmushi ya tare da faɗin, "Ina sister Fatima take?" Kafin Hafsat ta yi magana suka ji muryar Fatima tana faɗin, "Babu inda zaki." Yarima Aliyu ya ce, "Kar ki zama mai son kanki mana, yau satinta nawa a nan, yau ƙafata ƙafarta." Dariya Fatima ta ce, "Ai ni ma na gaji da zama da ita." Hafsat ta zaro ido tare da faɗin, "Bros, ka zama shaida, daga yau na daina zuwa gidan nan." Dariya Yarima ya ce, "Kun fi kusa ai." Ta ce, "Da gaske nake bros, mu je ka ci abincin da na dafa maka sai mu wuce." Daga Yarima har Fatima dariya suka saki don jin yadda Hafsat ta ɗauka da zafi. Yarima ya ce, "Kin ga, ni ba na jin yunwa, zo mu wuce kawai, zan biya ta hospital ɗina." Fatima ta ce, "Haba, ai kam sai ka ci abincin nan." Kiran masu aikin ta ce su ɗiba abincin su kai ma fadawan Yarima. Amsawa suka yi da toron ki ya daɗe. Hafsat jan hannun Yarima ta suka yi dining. Abinci ta fara zuba mai, Chinese rice da pepper chicken. Yarima ba wani abinci mai yawa ya ci ba. Ya tashi ya koma kujeran falon ya kalli Fatima ya ce, "Ina yaran? Ban gansu ba." Ta ce, "Suna gidan kakarsu." Ya ce, "Okay." Ta ce, "Wai ina maganar bikinka?" Ya ɗan yi tsaki ta ce, "Ya dai lafiya?" Ya ce, "Ni fa wannan auren ba wai ina son shi ba ne." Fatima ta ce, "Shi ne ka yarda har aka tsaida rana?" Ya ce, "Ni fa ba da yarda ta aka yi wannan abun ba. Mai martaba ne ya yanke hukunci." Ta ce, "Ikon Allah, ai tun da aka tsayar da komai haƙuri za ka yi mu sha biki." Jin Fatima na son damun shi akan maganan bikin, ya sa ya kalli Hafsat tare da faɗin, "Tashi mu tafi." Dariya Fatima ta yi tare da faɗin, "Au, ba za ka zauna mu tsara abin da za a yi a bikin ba?" Fita ya yi daga falon ba tare da ya ce mata komai ba. Hafsat ita ma bin shi ta dan dama already an sa mata kayanta a mota. Suka yi sallama da Fatima sannan suka wuce. Direct unguwan Sarki suka nufa inda asibitin Yarima yake. Ginin babba ne, gashi gidan sama mai hawa biyu. Duba asibitin suka fara yi saboda girman shi. Hafsat ta ce, "Kai bros, na gaji, bari in huta." Murmushi ya tare da faɗin, "Mu je kawai tunda na ga inda ya kamata in gani." Ta ce, "Bros, yaushe za a fara aiki a asibitin?" Ya ce, "Nan da sati 2 insha Allahu." Ta ce, "Gab da bikinka? Ka bari bayan aurenka mana." Ya ce, "No, saboda ban son zama da matar da ake ƙoƙarin liƙa min, shi yasa nake son fara aiki yanda ba zan dinga ganin ta ba kullum." Hafsat ta yi dariya tare da faɗin, "Ni na san Abba ma zai ce ka kawo matarka." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ta ina? Zo mu wuce kar yamma ta yi." Kama hanya suka yi, ko da suka je wajen da ya ga bariki ɗazu, sai waige-waige ke ko zai ganta, amma bai ga koda mai kama da ita ba. Sai wajen ƙarfe 6 suka shiga gida, ko da suka sauka gefen shi ya wuce direct. Ɗauko drawing ɗin shi ya fara zana fuskar bariki a wajen fuskar da bai zana ba. Jin ana kiran sallar magariba ya sa ya dakata da zanen ya nufi masallaci. Bai dawo ba sai da aka yi sallar isha'i. Ko da ya dawo gefen mom ɗin shi ya nufa suka gaisa, sannan ya mata sai da safe tare da faɗin ya gaji. Murmushi ta tare da faɗin, "Allah ya kai mu."
Amma ka yi dinner kafin ka kwanta. Ya ce, "To Mom," tare da fita. Ɗakin shi ya shige ya ci gaba da tuna fuskar Bariki yana zanawa. Cikin lokaci kaɗan sai gashi yana zana fuskar Bariki sak, har da murmushin da take yi da wayan da ta riƙe tana yi. A hankali ya furta, "Ita ce, fuskar ta zauna a jikinta." Ɗaukan zanen ya sa a ta wajen gadon shi inda zai dinga hango hoton. Rataye zanen ya tare da ɗan yin baya yana kallon hoton. Shiru ya yi na wani lokaci tare da faɗin, "She the one, I have to find her. Irin ta nake son aure, mace mai suturta jikinta, mai kama kanta." Bariki kuwa ko da ta ƙarasa guest house ɗin Alhaji Madu baya nan. Shiga falon ta ta cire hijab ɗin tare da faɗin, "Kai, kamar dole, zafi duk ya bi ya daman." Kunna AC falon ta, bata daɗe da zuwa ba sai ga Alhaji Madu ya dawo. Wajen Bariki ya nufa yana dariya tare da faɗin, "Wallahi duk wayan da muke yi jinki kawai nake yi, ban yarda za ki zo ba." Taɓa baki ta ce, "Bariki ba ta magana biyu."